Mu ji yadda ya siffanta ya kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da hankaka. Subhanallah. Wanda wannan tsuntsu ne, mu abin da muka sani game da shi shine sharri. Ko a Hausa cewa ake hankaka mai da ɗan wani naka. Kaga wannan ba sifa bace mai kyau. Ga hadisi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsun min ad-dawabi yuqtalna fil hilli wal haram. Dabbobi biyar ana kashe su duk inda aka same su, ko da a cikin Ka'aba aka same su za a kashe su, saboda miyagu ne. A ciki sai ya ambaci hankaka. To a matsayin mu na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ji muna gani wani yana kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan tsuntsu, baicin kuma wasu abubuwa da ya faffada wanda duka petition din ya kunsa.
Taɓa daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi fitina fiye da komai. Mutane za su iya sacrificing komai na rayuwarsu akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane da shi wannan Mansur da ɗan gungu da suka fito, gaskiya a ce mu ahli sunna mu ja baki mai shiru, wannan yaudaran kai ne. Amma kuma mu mutane ne masu bin shari'a, shi yasa muka bi mataki da ya dace a hukumance, a constitution na ƙasa muka aiko da wannan sako. Muna fatan idan gwamnati ta yi kunnen ƙashi a kai, in wani abu saɓanin wannan ya faru, wa ma alaina illal balag. Mu dai mun isar da abin da shine muke hange a matsayin gudunmuwa, kuma muna fatan gwamnati za ta duba wannan ɓangare.
Mun kalli social media yadda abubuwa suke ta tafiya su kai su komo. To idan ba a ɗauki mataki ba, to ba mu san yadda al'ummar da ke bayanmu, waɗanda muke jagoranta a masallatanmu da waɗanda muke jagoranta a wuraren wa'azuzzukanmu, ba mu san irin yadda za su harzuko su ce za su yi wani abu na ɗaukar doka a hannu ba wanda mu bai cikin tsari. Kuma muna kira zuwa gare su da kowa duk waɗanda ke ƙarƙashin mu cewa babu ɗaukar doka a hannu a cikin tsarin addininmu kuma a tsarin aƙidanmu.
Da isar da ƙorafinmu cewa koke-koken nan da 'yan uwa malamai suka ambata, wanda yana nan a cikin takarda, ba sai mun bi harafi da harafi mun karanta ba, za ku gani. Muna so a duba kukan nan, sannan a auna shi da zaman lafiyan jiha, sannan a auna shi da mutuncin wa aka taɓa. Jihar gaba ɗaya tana iya rasa zaman lafiya a dalilin taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya komai namu na iya tsayawa a dalilin taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya kuma muna isar da uzurin waɗanda muke tare ba su samu daman halarta ba kuma sun yi magana, kamar limamin Juma'a na Hayin Banki, Malam Ishaq, da kuma limamin Juma'a na Kawo. To a gurguje abin da yake tafe da mu, kamar yadda takardar da za mu gabatar za ta bayyana, nan gamayya ne na malamai da suke karantarwa a bisa fahimtar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Kaduna da kuma kewaye. Zukatanmu sun zama iri ɗaya saboda kasancewan matafiyarmu iri ɗaya ne. Tun bayan faruwan wasu maganganu da bidiyoyi da suka yawo a social media na wasu malamai da suke wannan gari na jihar Kaduna. Malami na farko Shehu Mansur, kamar yana nan Tudun Wada, da malami na biyu Malam Usman Dangungu, da suka yi kuma aka yi ta yada waɗannan maganganu. To lallai wayannan maganganu sun dame mu a cikin zuciya, don maganganu ne da mu a fahimtar mu sun taɓa kima da daraja da martaba na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bidiyoyin suna nan kuma bayanan duka suna cikin wannan korafi kamar yadda za mu gabatar. To haka ta sa a wuraren karatuttukanmu da inda muke harhaɗuwa mukan tattauna, kowa sai ya zama abin na masa ciwo. Sai muka ga a wannan jiha ta Kaduna jiha ce fa tana da muhimmanci a arewacin Najeriya, kuma muna yanayi da mun fara jin daɗi na zaman lafiya da Allah maɗaukin sarki ya samar mana a wannan jiha bisa taimakonsa da datarwansa. Bayan kuma haka jajircewa da ƙoƙari da gwamnatoci suka yi ta yi ganin cewa an zauna lafiya, mabiya addinai kowa ya yi fahimtan shi daidai ba tare da ya ƙetara abin da wani yake ganin girmansa ko abin da ya kama da haka ba. To haka ya sa muka ga ya kamata, kasancewan da yawan mu suna da mabiya, suna da mimbarori, mukan ji abubuwan da ake faɗa. To al'umma idan aka ƙyale su haka irin waɗannan abubuwan na faruwa ba a ɗauki mataki ba, Wasu za su iya tunanin ɗaukan mataki ko doka da hannunsu. To haka ya sa muka ga ya kamata mu haɗu mu ga yadda za mu gabatar da ƙorafi da bakinmu ɗaya zuwa ga hukumar da abun ya shafa. Mun yi tunanin cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna gwamna ne mai son zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, kuma ya damu da irin waɗannan abubuwan da za su iya kawo ma jiharsa matsala. Haka kuma wanda Allah maɗaukin sarki ya damƙa musu kula da wannan ma'aikata ta addini, jama'a ne wanda suke da kimanta addini, musamman abin da ya shafi manzo alaihi salatu wassalam. Muka ga to ya kamata mu gabatar da kokenmu zuwa ga mai girma gwamna ta hanyar wannan ma'aikata, saboda a yi abin da ya kamata gwamnati ta shigo, waɗannan da suka yi waɗannan miyagun maganganu a zamanto an gayyace su, an haɗa su da ƙila 'yan uwansu malamai, su tabbatar da abin da suka faɗa. In suna da madogara kuma abin ya tabbata ba ɓatanci ba ne, falillahi alhamdu. Idan kuma haka ne, to sai a ga ya kamata lalle a taka musu birki, a ja a kama hannunsu, domin hakan ya ci gaba da faruwa za a iya samun matsaloli a abin da ya shafi zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. To wannan shine gaskiya abin da ya kawo mu. Muna ɗauke da petitions ɗin guda biyu, don kowanne ya yi daban-daban. Shi Malam Mansur za mu ji yadda ya siffanta ya kamanta Annabi sallallahu alaihi da hankaka. Subhanallah, wanda wannan tsuntsu ne. Mu abin da muka sani game da shi shine sharri. Ko a Hausa cewa ake hankaka mai da ɗan wani naka. Kaga wannan ba sifa bace mai kyau. Ga hadisi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsun min ad-dawabi yuqtalna fil hilli wal haram. Dabbobi biyar ana kashe su duk inda aka same su, ko da a cikin Ka'aba aka same su za a kashe su, saboda miyagu ne. A ciki sai ya ambaci hankaka. To a matsayin mu na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ji muna gani wani yana kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan tsuntsu, baicin kuma wasu abubuwa da ya faffada wanda duka petition din ya kunsa. Haka shi kuma wancan Malam Usman Dan Gungu, a ƙoƙarin shi na ganin cewa ya rusa maulidi, sai yake haɗa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta shi da mummunan kamantawa. Mu ba wai mun zo muna kare maulidi ba ne, don matafiyar mu ba mu yadda da maulidi ba, amma haɗa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mummunan abu, to mu muna kallon janabin annabin sallallahu alaihi wasallam. Shi ma muka ga ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu gabatar da ƙorafin a tare don gudun kar a ce a je a dawo. To wannan shine a taƙaice. Kuma a tafiyan mu akwai wanda muke so za su ɗan yi ƙarin bayani kamar mutum uku. Sauran sai a yi haƙuri saboda yanayi mun san na aiki da kuma uzurrurruka, ba kowa sai ya faɗa ba. Amma ina fatan cikin waɗannan mutane ukun da za su yi magana, duk abin da ya kamata mu isar insha Allahu za su isar mana. Daga nan sai mu ba da dama ga shi Director Janar mu ji abin da zai gabatar. Allah ya sa mu dace.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Nuruddin Muhammad Mujahid, babban limamin masallacin Juma'a na Uthman bin Affan da ke KKB cikin local government, kuma chief imam na Kwaru Badarawa, Kaduna North Local Government. Kamar yadda bayani ya gabata, mun yi la'akari da abubuwan da suke faruwa a wasu jihohi na yadda aka samu rashin fahimta tsakanin mabambanta aƙidu, wanda muna ganin a jihar Kaduna burbushin haka yana nema ya faɗo. To gabanin ya faɗo, akwai ƙa'ida ta early sign, early warning, early response. Idan aka ga wani abu na shirin farowa zai faru, to a ƙoƙarin danne shi, a tackling ɗin issue ɗin kafin abin ya faru, ba sai ya faru ba a je neman magani. To wannan ya sa muka kalli ƙoƙari na mai girma gwamnan jihar Kaduna wurin ganin samar da zaman lafiya ta fuskar security. Mun shaida cewa an samar da zaman lafiya ta wannan ɓangare. Muka kalli kuma yadda yake ƙoƙarin wato haɗin kan al'umma mabambanta addinai da aƙidu, musamman wannan hukuma taka wadda kake jagoranta, hukuma ce da ta haɗa addinai da kuma mabambanta aƙidu, kuma duk akwai kyakkyawan fahimta da zaman lafiya, domin ana kallon ci gaban jihar ne, ba ana kallon ci gaban individual ba. Sai muka kalli kuma ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Kaduna Yadda yake sauri wurin ɗaukan mataki idan abu ya faru, baya jinkiri, yana kafa kwamiti nan take ya ce a je a bincika a ga menene yake faruwa, kuma a kawo mai rahoto, kuma nan take ya ɗauki mataki. To wannan ma na daga cikin abin da ya zaburar da mu muka ce bari mu garzayo wannan gida. Gida ne na kowa da kowa a jihar Kaduna. Duk wani mai kuka da wanda aka daka a wani wuri nan zai garzayo ya zo a share mai hawaye. To wannan shi yasa muka kalla, sannan kuma da yadda ya nuna soyayyarsa game da janibin abin da ya shafi addini, yadda yake ba da gudunmawa da ƙoƙarinsa wurin ganin addini ya ci gaba, da kuma abin da ya shafi sauran ɓangarorin ma da ba addinin musuluncin ba, su ma ana yi musu adalci gwargwadon abin da ya taso nasu. Ya sa muka ce to ya kamata mu zo inda za mu kawo kukan, kuma mun tabbatar da za a ɗauki kwakwaran mataki akan haka. Abu na ƙarshe shine mun kalli social media yadda abubuwa suke ta tafiya su kai su komo. To idan ba a ɗauki mataki ba, to ba mu san yadda al'ummar da ke bayanmu, waɗanda muke jagoranta a masallatanmu da waɗanda muke jagoranta a wuraren wa'azuzzukanmu, ba mu san irin yadda za su harzuko su ce za su yi wani abu na ɗaukar doka a hannu ba wanda mu bai cikin tsari. Kuma muna kira zuwa gare su da kowa, duk waɗanda ke ƙarƙashin mu, cewa babu ɗaukar doka a hannu a cikin tsarin addininmu kuma a tsarin aƙidanmu. Doka tana hannun gwamnati. Iyaka idan mun ga kuskure mu nuna, gwamnati ita ce za ta kafa kwamiti da za a yi bincike. In ya tabbata mutum ya yi laifi, to gwamnati ce za ta bi hanyar da ya dace wurin wato ainihin ɗaukan mataki a kansa. Wannan shine ƙarin bayani akan abin da shi ɗan uwa ya gabatar, wanda insha Allahu ta'ala muka kawo koke a rubuce kamar yadda doka ta tanada insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda na gabatar, sunana Tahir Umar Hassan, imam na masallacin Jami'a Muhammad Al-Hubaish wanda ke gundumar ainihin wato Rigasa, karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna a Najeriya, kuma shugaba na makarantun ko rukunin makarantun Anas bin Malik da ke garin Rigasa. Alhamdulillah, jawabai sun gabata daga 'yan uwa kamar yadda muka saurara. Shugaba na wannan hukuma, Director General, muna maka fatan alkhairi da kuma abokan aikinka ga SA nan na baka shawarwari akan harkokin addini. Kamar yadda kaga wannan tawaga, tawaga ce mai son zaman lafiya, kuma babu wata bakuwar fuska a wurinku inda a garin nan ne. Idan a cikin nan babu sa'a daga cikin sa'o'inku, to sauran duka ƙanne ne. An kuma daɗe ana gwagwarmaya na addini, an san utterances, wato an san irin furuce-furuce da kowanne yakan yi a yayin wa'azuzzukansa don samar da zaman lafiya a wannan gari. Hakika duk wanda fuskansa ke wannan wuri ya ba da gudunmuwa mai yawa don zaman lafiyar wannan jiha ta jihar Kaduna. Sannan ya ba da gudunmuwa mai yawa don kawowar gwamnatin nan matakin da ta kawo, domin manufofin da ta zo da su na ya za ta haɗa kawunan al'umma mabambanta aƙidu da matafiyoyi su zauna tare kuma su fahimci juna, ya zama na babu shiga cikin hurumin wani, ba ma wa'inda suke cikin addinin musulunci ba kamar da ɗan uwa ya faɗi, har ma wanda suke wajen addinin. Alhamdulillah, yana daga cikin manufofin gwamnatin, kamar yadda yake cikin manufofin mu a irin salo na da'awa da muke yi. Ganin wannan da lura da haka, kuma muna da baya, muna da ɗalibai suna ƙorafi, sai dai ɗa'a da biyayya yana hana musu ɗaukan mataki. Ko magana suke mai zafi sai a taka burki don ganin kada wani abu ya je ya dawo. Duk ɗalibin da ya wani abu za a jingina abin zuwa gawa malaminsa, a ce tarbiyyar malam wane ne. A'a, tun da kaga yayi to malaminsa ne ya ce yi. To maimakon a kai ga wannan mataki, akwai buƙatar tun wuri mu tari jihanmu da muke zaune lafiya, garuruwanmu da yankunanmu da ake zaune lafiya, mu ga zaman lafiyan ya ci gaba kuma ya ɗore. Rikici, kowane irin rikici mai sauƙi ne banda na addini. Rikicin addini tarihi ya ɗauko, yana da zafi ƙwarai, domin abu ne na fahimta, abu ne na aƙida, abu ne na abin da mutum ya ƙudura. Saboda haka ba a iya raba mutum da abin da ya ƙudura, shi yasa rikici na addini ba da daɗi. Da wannan yasa muke amfani da wannan dama mu ja hankali da kuma mika ƙorafi zuwa ga Mai girma His Excellency Malam Uba Sani, ta ƙarƙashin wannan ofis naka mai girma DG Tahir Umar Tahir, da isar da ƙorafinmu cewa koke-koken nan da 'yan uwa malamai suka ambata, wanda yana nan a cikin takarda, ba sai mun bi harafi da harafi mun karanta ba, za ku gani. Muna so a duba kukan nan, sannan a auna shi da zaman lafiyan jiha, sannan a auna shi da mutuncin wa aka taɓa. Jihar gaba ɗaya tana iya rasa zaman lafiya a dalilin taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya komai namu na iya tsayawa a dalilin taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ba musulmi kaɗai ya amfanar ba, har wanda ba musulmi ba ya amfana da zuwan manzon Allah. Kuma a fahimta ta, irin wannan kalmomi da lafuzza munana, malam ya ambato hadithi na al-Imam al-Bukhari wanda malamai suke ta faɗi, ba za a fara aikin haji a ƙare ba in an zo magana mahzuratul ihram sai an ambaci wannan hadisin. Bai yiwuwa a fara magana harama hadisin bai shigo ba, don a nuna mana an hana kaza amma an halattar da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan dabbobin nan. Mu kalli abin da Shehu Mansur ya ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Ba na jin akwai wani mutum mai lafiyar ƙwaƙwalwa wanda zai dai ambaci Annabi da wannan sifa. Yana da wahala, sai dai in ya fita daga cikin wani yanayi kuma. Sannan mu duba abin da shi Malam Usman Dan Gungu ya faɗi. Wallahi bakina ba zai iya faɗi ba ne saboda yana da girma, amma kwa iya karanta kun daure ku da muka kawo mu korafin. Saboda muna kira ga wannan hukuma da kuma shi mai girma gwamnan jihar Kaduna mai son a zauna lafiya, wanda kullum kokarinsa ya ta kewayawa ya ga jihar ta zauna lafiya a addini da sauran zamantakewa, shine lallai a yi ƙoƙari wajen gayyata duk ma'abocin magana don ya kare maganarsa. Man qala qawlan fa alaihi bid-dalil. Kayi magana, ina hujja ka, ina mu dogara? Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aibanta abu sannan kuma abin ya koma ya zama shi shine wannan abin? Kaza ko kashe shi in kun gani, har a inda aka ce kar a kashe ko kashe, amma kuma Annabi ya dawo shine wannan abin. Subhanallah, a ina za a samu wannan? Saboda mu ji dalilai. In ƙarancin fahimtar mu ne yasa ba mu gane ba, cikin sauƙi za mu karɓa. In ko a'a, fahimtar ce ta zo da kuskure, to muna kaddara duk wanda aka gaya mu kuskurensa sai ya maza maza ya sauka a kai. Cikin sauƙi za mu ce to dan uwa mai da'awa ɓangare kaza ya yi kuskure, kuma alhamdulillah tunda ya bayyana kuskurensa, al'umma a yi masa afuwa, kuma da Allah a kiyaye gaba. Wannan shine makasudin zuwan mu, domin gudun kada a kai matakin da rayuka za su ɓaci, a waye gari hukuma ba ta yi abin da ya dace ba, mutane su fara ɗaukan doka a hannayensu. Da wannan nake takaitawa. Ina muku fatan alkhairi, ina ma wannan hukuma fatan alkhairi. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ta'ala ya ƙara muku jagoranci a ayyukanku. Allah ya taimaki gwamna Malam Uba Sani akan manufofinsa da kuma ayyukansa na haɗa kawunan al'umma da kuma ci gaban addini a wannan jiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A mai girma gwamna Alhaji Uba Sani, bai kashin wakilcin dan uwa Barista Tahir Umar Tahir, shugaban a hukumar addinai na jihar Kaduna, muna muku fata alkhairi. A kamar yadda ka ji daga 'yan uwa, a wannan rana ta 5 ga watan Jumada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, daidai da 28 ga watan 10 shekara ta 2025. Ɗan uwa Malam Muhammad Sani ya bayani akan gamayya ce wannan ta masu da'awa ahli sunna, wanda galibi limamai ne da jagorori daban-daban a ɓangarori. Muke gabatar da wannan ƙorafi ga mai girma gwamna a wannan rana kuma a wannan wuri. Duk yawanci an yi bayanan da ba buƙatar in maimaita su saboda yanayin lokaci, amma zan tafi kai tsaye zuwa ga wasu gaɓoɓi aƙalla guda huɗu ko biyar ba tare da tsawaitawa ba. Na farko, duk jihar da za ta nemi zaman lafiya a Najeriya kuma bayan jihar Kaduna take, saboda babu jihar da ta taɓa haɗuwa da rikici na addini mai tsanani ta gida da waje kamar jihar Kaduna. Kuma na tabbatar ba za a taɓa samun gwamnan da ya san ya kamata ba face hankalinsa yana kan abin da ya shafi tsaro. Fitina kuma ta addini ta fi kowanne wahalar magancewa, kamar yadda Malam Tahir ya faɗa. Kuma mu jihar Kaduna ba sai wani ya gaya mana ba, mun fi kowa sani. Daga ciki mun san muhimmancin zaman lafiya a wannan jiha.
Kuma mun yadda cewa zaman lafiya a jihar Kaduna aikinmu ne gaba ɗaya, ba na gwamnati ne kaɗai ba. To ganin cewa ya kamata a yi haka ya sa muka yi wannan yunƙuri saboda mu taimaka ma ita gwamnati ta faɗaka. Saboda zan ambaci wani abu ɗaya a nan, duk wanda ke nan in banda Malam Umar Tahir da ya gama magana, ba wanda zai tuna wannan magana. Banda gwamnatin da ta shuɗe, gwamnati na can baya, lokacin da rikicin Zakzaky ya taso a Zaria, mun ka fara nusar da gwamnati. Ina cikin mutum 12 da suka zauna da gwamna, aka yi magana da shi akan wannan ga hatsarin da ke tasowa. Gwamnati ta yi kunnen kashi, ta kau da kai. Daga bisani sai gashi ana zubar da jina ne, ana kashe rayuka. To wannan abu shine mu ba mu so ya maimaitu. Kuma ba musulmi na ƙwarai da za a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka ce wai ya zauna haka nan, zai wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka daga cikin abin da muke so a kalla, gwamnati ta duba da kyau, shine maganan ƙalaƙatu, musamman na ɗan gungun da ya kasa ya tsare abubuwan da suke Tatsina bai nisa a gare mu ba. Mun ga yadda aka kashe rayuka, aka ɓarnata jina ne da dukiyoyi har shekara ta 2009, duk kusan burbushin Tatsinan ne ya ƙaruso wannan lokaci. To barin irin waɗannan mutane suna baje kolinsu, tunda sun ce da'awa suke yi, addini suke yi, addini ai ba da molanka ake yin sa ba. Saboda haka muna so gwamnati ta biyo hanya na shari'a, ta gane hatsarin da waɗannan mutane suke fesa ma al'umma, kuma su kalli fitinar da za ta iya haifarwa a gaba. Saboda mutane ba su da abin da ya fi musu addini a rayuwarsu. Duk abin da aka taɓa su bari, zai wahala ka taɓa addini mutane su shiru. Saboda haka gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Sai abu na uku, mun ga abin da Zakzaky ya haifar a ƙasar nan. Mu jihar Kaduna mu ne mafara, mu muka gani. Wanda ba su ba su gani ba nawa aka kashe, wanda ba samu ba sun sauka ba nawa aka kashe. Kuma duk waɗannan fitintunu abubuwa ne da sun taso, gashi nan an gani. Kuma gwamnati da ta shuɗe a baya ta yi ta karɓi koken mutane. Muna cikin waɗanda muka je State House duk muka kai waɗannan maganganu, aka kira su, aka kira kowa. Mun yi kwanaki ana wannan tantancewa, muna da videos ɗin duk suna hannunmu, mun recording komai, akwai record a kansa. So ya kamata a duba irin waɗannan fitintunu, kada a sake maimaita waɗannan abin da zai zo ya ɓata rayuwarmu, ya ɓata goben 'ya'yanmu. Sai abu na gaba shine mu sani taɓa daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi fitina fiye da komai. Mutane za su iya sacrificing komai na rayuwarsu akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane da shi wannan Mansur da ɗan gungu da suka fito, gaskiya a ce mu ahli sunna mu ja baki mai shiru, wannan yaudaran kai ne. Amma kuma mu mutane ne masu bin shari'a, shi yasa muka bi mataki da ya dace a hukumance, a constitution na ƙasa, muka aiko da wannan sako. Muna fatan idan gwamnati ta yi kunnen ƙashi a kai, in wani abu saɓanin wannan ya faru, wa ma alaina illal balag. Mu dai mun isar da abin da shine muke hange a matsayin gudunmuwa, kuma muna fatan gwamnati za ta duba wannan ɓangare. Sai abu na ƙarshe wanda nake so in takaita a kai shine babban manufanmu. Malam Tahir ya faɗa, zan sake maimaitawa ne. Mutanen nan da suka fito da waɗannan maganganu sun yi ikirarin cewa ilimi ne da awa suke yi. Mun sani a constitution na ƙasa ana ba kowa dama ya yi addininsa, amma ba a yadda wani ya shiga hurumin addinin wani ba. To mu a fahimtar mu sun shiga hurumin mu, mu ahli sunna. Abin da muke kira ga gwamnati, ta kira waɗannan mutane da suka yi wannan da'awa. Mu ma za mu fitar da malamai daga cikinmu su zauna da su kamar yadda jihar Kano ta yi. Kowa ya ga fitinar da ta taso a jihar Kano akan ɗan uwa Malam Lawan Triumph, amma da aka bi hanya ta ilimi, ta kira da baje koli, ai kowa ya waraka. Sai dai kowa baki da bakarsa mutane da surutu ba, amma fitina kam an kashe ta. Saboda haka su ma waɗannan mutane muna kira a ba da dama a kira su su fito, mu kuma fito da waɗanda daga cikinmu su ma su ƙalubalance su. Gwamnati ta ga gaskiya inda take, sannan ta hukunci akan mara gaskiya. Duk wanda aka wayi gari bai da gaskiya akan wannan harka, to a yi masa sharaɗi, a ja masa layi saboda kai haifar da fitina. Muna roƙo Allah ta'ala ya ƙara ma jihar Kaduna lafiya da zaman lafiya, ya ƙara tsare mu daga fitintunu baki ɗaya. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa wa ba'd. A jagoran wannan tawaga mai albarka, sauran 'yan uwa malamai, almajirai da sauran abokanan aiki na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, na yi ma wannan tawaga mai albarka maraba zuwa gidan gwamnatin jihar Kaduna. A alal hakika, wannan tawaga mai albarka, wadda dama dai expectation na irin kaliba na mutanen shine su yi aiki irin wannan, wanda suka yi aiki na masu hankali, aiki na masu ilimi. Kamar yadda jawabai suka gabata akan yadda gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Sanata Malam Uba Sani ta zama very proactive akan duk abin da zai tayar da hankali ko kuma duk abin da aka hangi zai iya kawo wata damuwa ko mun kankantarta, ba a ya ƙasa a gwiwa wajen ƙoƙarin ya ga an magance ta. Alhamdulillahi, shi yasa lokacin da ɗan uwa Malam Nura ya kira ni a jiya kenan, ya ce lalle ana son a zo, na ce a ƙofa buɗe take, domin dama aikin da muke yi kenan, kuma wajibi ne mu saurari irin waɗannan gayyata ko kuma neman ziyara domin mahimmancin da yake da shi. Bayan wannan, alal hakika Turawa da Yahudawa da manya-manyan mushrikai na duniya sun da yawansu sun faɗi wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daraja da kima, bare kuma musulmi da aka yi makaratu ko aka karantar da mu wane ne shi kuma me ya kamata mu yi idan aka taɓa janibin shi. Alhamdulillahi, matakin da aka ɗauka, an ɗauki matakin da ya kamata. Ina so in tabbatar muku da cewa a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, wannan hukuma tamu za ta yi abin da ya kamata ta yi domin a tabbatar an yi abin da ya kamata a yi. Alhamdulillahi, ɗaya daga cikin priority na gwamnatin nan, kamar yadda duka kuka sani kuma wasu daga cikin uwa ma sun yi bayani, shine ba muhimmanci mai yawa ga abin da ya shafi tsaro. Wannan ne yasa mai girma gwamna ya ta kai da komowa. A saninmu ne muhimmancin da noma yake da shi wajen riƙe mutane. An yi shekarun da ba a iya zuwa gonaki a jihar Kaduna. An yi shekarun da a ko'ina ko a cikin gari ana cikin fargaban harin masu ɗaukan mutane da sauran abubuwa irin waɗannan wuraren. Akwai wuraren da sun zama no-go area ne, kamar hanyar Birnin Gwarin nan, diya da kage ga abinka da wasu lunguna na giyo ba za a iya zuwa ba. Alhamdulillah, ya mai da hankali kuma cikin ikon Allah aka samu ci gaba, aka samu zaman lafiya. Duk da baka rasa irin waɗannan ɗaya bayan ɗan jefi-jefi, amma dai generally an samu kyakkyawan ci gaba. Kuma abubuwa na addini yana matuƙar ba su muhimmancin da ya kamata ya ba su. Kuma insha Allahu a baya a kasan, kamar yadda kila wasu sun gani, dan na san malamai akan harkar social media dukkanin sai dai mu kai koyo da abin bibiyar social media da kuke yi da abubuwan da kuke yi. A jiya ya kasance cikin waɗanda suka yi adiresin wani babban taro da ake yi a Dubai, su baya kasan, amma dai Allah ya yarda da daddare za a sanar da shi zuwan ku da abubuwan da kuka zo da shi. Kuma in Allah ya yarda za a rubuta rahoto cikin gaggawa, a yi recommending abubuwan da ya kamata, matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka. Kuma da izinin Allah za a ɗauki waɗannan matakan domin a tabbatar da zaman lafiya da kuma jawo hankalin waɗanda suka yi kurakuran da suka yi su koma kan abin da shi ne daidai. Abin da ya faru a Kano, alhamdulillah, kamar yadda Malam Umar ya faɗa, abu ne da kowa ya ga abin da ya faru. Kuma alhamdulillah, zaman da aka yi ya kawo mafita ba kankanuwa ba. An tada jijiyar wuya, an yi maganganu, an yi abubuwa iri-iri, amma bayan an zauna, alhamdulillah, an samu kyakkyawan ci gaba. Kuma an yi episode ɗin Abdul da sauran ire-iren su wanda shi ma an ɗauki matakai iri-iri. Alhamdulillah, mu a jihar Kaduna, duk da karatuttuka da majalisoci da muke da su, alhamdulillah, ba a taɓa samun kwatankwacin irin Abdul Jabbar ko kuma wani abu da ya girma irin wannan ba. So muna fata, kamar yadda Malam Nura ya ce, da yake shi yana harkar NGO, ya amfani da kalman early warning ɗin nan da early signal. So in Allah da ba za mu yi wasa da su ba, za mu yi duk abin da muke yi domin mu tabbatar an a gwamnati ta magance waɗannan abubuwan.
Kuma alhamdulillah, ina amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kaduna in yaba muku, in yi muku addu'a, Allah ta'ala ya saka muku da alheri, in ƙara roƙon goyon bayan ku wajen ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan, domin abin da ya faru a Sokoto misali, aka yi da abin da aka iya yi, hankali ya tashi, abubuwa da dama suka faru. Waɗannan na nuna cewa idan da ba a yi controlling mutane ko an yi maganganun da ya kamata ba, kila da an samu kwatankwacin irin wannan. So ina tabbatar muku da cewa mai girma gwamna zai ji wannan sako naku, kuma a madadin shi muna yi muku godiya ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa ku akan wannan da'awa da ake yi, abubuwan da ake nufin al'umma da shi na alheri wajen karantar da su sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, ya ƙara muku sabati akan haka nan. Kuma muna tabbatar muku da in Allah ya so, gwamnati za ta yi abin da ya kamata ta yi cikin gaggawa. Za mu sanar da ku next line of action da gwamnati za ta ɗauka in Allah ya so. Muna yi muku addu'a, muna godiya ƙwarai da gaske da kuka zo lafiya. Allah ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.